Maryam, wai me yake faruwa ne?
Na fi son mijina fiye da ni kaina.
Kin fi son wa?
Na fi son mijina fiye da ni kaina.
Na'am.
Na fi son mijina fiye da ni kaina.
Kika ce me?
Na fi son mijina fiye da ni kaina.
Tabɗi lalle kam. Ko da yake ban ga laifin ki ba, saboda mai nasara fa mutumin kirki ne sosai.
Ni ma ba ni da shakku a kansa.
Wai ke ma baki da shakku a kansa? Lalle kam. To amma fa ya kamata ki san fa akwai cakwakiya da yawa fa.
Duk wannan mai sauƙi ne.
To shikenan, ba matsala, tunda kina tunanin zaki iya zama da mai nasara a wannan halin da ake ciki. To amma wai da gaske kike, kin tabbata?
Na tabbatar.
To shikenan, ba matsala, tunda kin ce kin tabbatar, to ai shikenan. Yawwa, na ce wai ka an gaya maka matsalar da take faruwa da Maryam kuwa?
Dr. Asiya ta yi min bayanin irin matsalar da ke tattare da ita.
Ok, to ai shikenan. Ka a yayi matsalar su babban matsala ce saboda wannan haihuwar da za su yi.
Idan aka yi haihuwa, akwai possibility duka yaran za su zo da ciwo ko?
Eh, haka ne, za a iya samun wasu su zo da ciwo.
Kuma za a iya samun wasu su zo da lafiya a cikinsu.
Haka ne likita, za a iya samun wasu su zo da lafiya, wasu.